To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraro mu kan wannan shafi na Sarki Zaki na Rasulun Aminin. Jama'a, muna tare da Shek Ali Abdulrahman wanda zai ci gaba da karatunsa mai take Raba Gardama. Sheikh Ali yana kawo mana ababa lu'ulu masu kyau sosai wanda tun da aka fara wannan karatu a ta tada harzoma sosai, kake ganin har muƙabala aka zazzauna, amma abun ban mamaki har yanzu ba wanda shi ya tunkare shi gaba da gaba. Babu wanda, domin har gobe ya saka ababa da yawa da yake cewa insha Allahu yana ƙalubalanta. Kuma bugu da ƙari, Sheikh Ali bai taba zuwa a nan ya zo magana tsagaga ya wuce ba, a shi ya kawo hujja a cikin littattafai, ya karanto ya nuna maka hujja, wata sa'in ma ya saka maka bidiyo kaga cewa wannan abu gashi nan an yi shi a aikace. To amma ire-iren wa'annan ababa ake tuguman 'yan ɗarika da kuma 'yan shi'a, 'yan ɗariku duk gaba ɗaya, ba za mu ce ɗarika Tijjaniya ba, ake tuguman duk 'yan ɗariku da 'yan shi'a ma, 'yan shi'a ma su ma ana tuguman su da ire-iren wayannan ababa. Sheikh Ali ya zo ya nuna mana cewa kai ba ma shehannai da ake cewa wai 'yan ɗariku suna bautan shehannai ba. Akwai wasu ababa da yawa da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam san ba zai iya ba, Allah bai ba shi daman haka ba. Amma an danganta wa Sheikh Ibn Taymiyyah cewa yayi ya gama ma. Sheikh Ibn Taymiyyah shi yayi ya gama ma. Akwai wasu ababa da yawa da ake tuguman shehannai, kaman misali a ce a shehi ya ce ya sha giya, rashin fahimta ne. Amma ka ji shirin tun wani lokaci da Sheikh Ali ya nuna cewa Ibn Taymiyyah shi ya sha giya ma har ya bugu ma a cikin shan giyan da ya nuna a nan, Sheikh Ali ya nuna a nan, kana gani har yanzu ba wanda ya sake tari a kai. Har wa yau muna cikin wannan topic mai take a raba gaddama, wanda ake tuguman ɗariku da yawa da su, da Sheikh Ali ke cewa wannan ai jahilci, kamin ku zo ku tuguma wayannan ababa yana nan shekara da ɗan ruwa a cikin littattafanku, kuma an yi shi ma a aikace kamun ma 'yan ɗariku ma su zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Sheikh.
Amin wa alaikum salam al'umman musulman duniya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ai mana aikin gafara saboda mun samu muna samu da tangarda ba ma fara akan lokaci, amma duka saboda yanayi ne na yau da kullum. Ai mana afuwa. Alhamdulillah, yau ma muna nan a cikin shirin Raba Gaddama. Shirin Raba Gaddama shiri ne da take zuwa muna mukarana tsakanin masu tuhumar mu da kuma mu da ake tuhuma. Shin abin da ake tuhumar mu nan, shin a cikin gidansu akwai ko babu? Sannan kuma idan suka zo suka ce wani abu haramun ne, za mu ce a ba haramun ba ne, wannan abin ya tabbata a cikin littafin Allah da kuma hadisan Ubangiji, a hadisan manzon Allah. Yau ma, Sarki Zaki, karatu ne za mu ɗauko shi wanda a satin nan yanzu shi na sa a gaba. Akwai maganan da ya taso a Nigeria, wasu bayin Allah sun je kabarin Maulana Sheikh Muhammadu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu, sun je suna tawassali, suna cewa ya shehi, ga halin rayuwa yadda a wannan gwamnati ya kasance, ga tsadan mai, har suna neman su hana zumunci saboda tsadan mai. Saboda haka suna tawassali da Maulana Sheikh Muhammadu Gibrima akan Allah ya kawo mana ɗauki a alfarmansu, a albarkacinsu. To social media jahilai suka yi ca, amma ba ma lura da maganan jahilai. Sai ake tasawa ana cewa ai an gaya muku yan ɗarika dama mushrikai ne, suna bautan kabari, kaza kaza kaza. To sai na yi likimo irin na kuliya in ya ga bera.
Na'am.
Ka san in kuliya ya ga bera sai ya yi likimo.
Na'am.
Ka gane ko? Sai ya yi masa kamu ɗaya. To sai na yi likimo, na zauna ina jiran wani wanda azal zai faɗo kansa a cikin manyan manyan malamai, wani ya fito ya yi challenging, in dira yi masa diran mikiya.
To sai Allah ya sa wani bawan Allah ana masa inkiya da Birnin Kudu, sai ya fada akan wannan azal din. Sai ya fito ya kafirta mu, ya ce Tijjaniya sun kawo mana sharri a kasan nan, saboda haka yana kira a daina bin Tijjani, a daina bin Ibrahima Inyasi, yadda yake faɗa kenan, a daina bin Gibrima. Saboda haka komai irin amfanin da ake samu a Tijjaniya, to za a samu a hanyar Annabi. To dama Tijjaniya hanyar wa yake bi? Sannan kuma a duniyar musulunci, idan ba a ce a daina bin hanyar Ibnu Taimiyya ba, to a duniya ba wani hanya da za a ce kar a bi. Saboda tun da aka yi duniya ba a taba samun wato da sunan malanta mutum ya zo ya wargaza rayuwar a musulunci kamar Ibnu Taimiyya ba a duniya. Akwai abubuwan da shi kadai ne ya kadaita, Sarki Zaki, kafin wani malami ya bayyana a duniya ba wanda ya haramta, Ibnu Taimiyya ya zo ya haramta su, ba su da adadi. Shi kadai ne. Kafin Ibnu Taymiyya ba za ka iya ka samu malami ƙwaya ɗaya ba. Kuma sabar rashin tsoron Allah, in ya tashi kawo magana sai ya kawo shi ma da sigan cewa an yi ittifaki, malamai sun ce wannan haramun ne ko bai halatta ba. Idan ka ji ka bi diddigin zancen, shine ittifaki din. Ba malami kafin Ibnu Taymiyya da ya taba faɗin wannan din, amma sai ya zo ya ce wai an yi ittifaki.
Shi ne malaman kenan.
Eh?
Wato shi ne malaman.
Shi ne malaman, shi kaɗai ne. Ba malami ƙwaya ɗaya a bayansa akan wannan magana. So kuma wannan magana nan asali inda ya taso, ba suna kai farmaki ne ga kaburrukan waliyai ba. A'a, farko tukunan sun kai farmaki ne kabarin manzon Allah.
Sallallahu.
Dan Ibnu Taymiyya shine farkon mutumin da ya fito ya haramta ziyarar kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine farko a duniya. Shine kuma farkon mutumin da ya ce ba malamin da ya taba cewa addu'a tana karbuwa a wajen kaburruka. Kuma duk wannan karya ne, malamai wanda suka gabace shi da yawa sun kawo zantuttukan nan. Saboda haka yau ma ga mu gare shi.
Na'am.
Sannan abin da suke jinginawa kullum shine mutum sai ya ce maka duk abin da Allah ne kaɗai mai yinsa, to haramun ne a je a roki wani. An fahimci zancen ko? To wannan shine matsalan da ake kawowa akan cewa duk wani abin da Allah ne mai yinsa, to haramun ne a je a roki wani. To idan aka kawo wannan zancen, to sai mu kawo musu, wato idan aka ɗauki wannan maganan tasu, to sai gani an kafurta bayin Allah.
Amma
Na?
An ce duk abin da Allah ne ke yin ta haramun ne a tambayi wani. Allah yin ta. Shin akwai abin da Allah baya yin ta?
Yawwa, wannan tambayan yana da kyau. Saboda me? Mu mun san kullun min indillahi. Duk abin da ka sani daga Allah ne, inji Allah. Kul gaya musu kullun min indillahi. Duk abin da ka sani. Shi yasa ma Allah yake cewa famali haula'il qaum la yakaduna yafqahuna hadisan. Wani irin mutane ne dakikai wanda ba sa fahimtar zancen Allah. Gaya musu kullun min indillahi. To saboda haka yanzu za mu ba da amsala, don wannan shine rigimar da su Dr. Jaki ma suka faɗo, suke cewa ai iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu. Saboda haka sun dangana wa abin da Allah ne kaɗai mai yin sa.
Shi Idris yanzu shi ya gamsu fa. Ai an tilasta shi ya gamsu yanzu, har zo ya gamsu gaskiya. Kaga yanzu ya bar wannan maganar sa. Yasa yanzu shi ya gamsu.
A'a, Bai gamsu ba. Ai Jaki baya jin duka. Ya janye magana ne? Ai bai janye maganan ba har yanzu.
A shayi, abin da sa muka ce ya gamsu, kana ganin irin kan da yake yi a da, a yanzu ya daina. Yanzu ba kamar
Eh, wannan kuma saboda ana nuna masa jahilcinsa da yawa ne, shi yasa gwara ya nusu. Yanzu in ka lura, ai da yawa malaman yan izala sun fara nusuwa da irin zantuntuka far da suke yi. Dan duk zancen da suka yi sai mun fito mun yi musu raga-raga.
To saboda haka yanzu sun shiga cikin taitayinsu, idan suka fito za su yi magana, to sai sun tabbatar sun sace, ma'ana sun tantance zance kafin su fito su yi magana. Yanzu bari mu ba da amsala guda ɗaya. Wannan kaset ɗin sun daidaita?
Eh, na gama sawa duka.
To yanzu bari mu ba da wannan labarin. A wannan maganan da muka kawo, sai mu sa kaset ɗin, sai mu ba da amsoshinsu. Ka fahimci zancen?
Na'am Shek, na'am.
Yawwa, hal talabu ma la yaqdiru alayhi illa Allah shirkun? Wai shin neman wani abu a wajen wani, roƙon wani abu wanda in ba Allah ba, ba wanda ya isa yayi wannan abin, shirka ne? Ka fahimci zancen, Sarki Zaki?
Na'am Shek, muna tare da kai.
Wai shin roƙon wani abu ko neman wani abu, wannan abun kuma in ba Allah ba, ba mai iya yinta, shin shirka ne wannan abun? Ba shirka ba ne. In ka ce shirka ne, to za ka iya kafirta annabawan Ubangiji, kuma ka karyata Ubangiji.
Ka ji magana.
To an fahimci zancen ko? Wa min jumlatil addu'a da'wal ba'ila allati yastamsiku bihi haula'i al-mukaffiruna liman yatawassalu bin nabi sallam aw yatlabu minhu huwa qawluhum inna an-nasa yatlubuna min al-anbiya'i was-salihin al-mayyitina ma la yaqdiru alayhi illa Allah. Wa abin da wayannan masu kafirta musulmai suke faɗa cewa wanda suke tawassali da annabawa, ko su je suna neman, suna roƙon bukatunsu a wajen kaburukan annabawa, suna cewa innan nasa yaquluna min al-anbiya'i, mutane suna zuwa suna nema daga wajen annabawa, wasalihina, da mutanen kirki, almayyitina, wanda suka riga suka mutu, suka riga suka mutu, ma la yaqdiru alayhi illa Allah, wannan abun kuma ba mai iya yin sa in ba Allah ba. Wa zalika talabu shirkun, wannan abun suka ce shirka ne. To idan suka ce wannan abun shirka ne, an fahimci zancen ko? Wa jawabuhu anna haza su'ul fahmi lima alaihi almuslimuna fi qadimi dahri wa hadisihi minan nasi. Wannan abun mummunan fahimta ne abin da musulmai a da da a yanzu suke kai, kuma Qur'ani ya tabbatar da shi. Yanzu misali abin da Allah ya tabbatar da shi, wa huhiyal Qur'anul Majid, Alqur'ani ya tabbatar da za a iya a roki mutum akan abin da in ba Allah ba, ba mai iya yin sa. An bayyana zancen? Kaulun Nabi Sulaiman, kaulun Nabi Lahi Sulaiman, faɗin annabin Allah Annabi Sulaiman, li ahli majlisihi min aljinni wal insi, da ya gaya wa mutanen majalisansa, aljanu da mutane. Me ya gaya musu? Ya ayyuhal mala'u ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimina. An fahimci zancen nan?
Na'am, sosai.
Allah subhanahu wata'ala ya ce hikaya ga Annabi Sulaiman, ya ayyuhal mala'u ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimina. Kaga Annabi Sulaiman yana tambayan mutanen majalisarsa, aljanu da mutane, ayyukumu, waye ne a cikinku, ya ayyukumu yatini bi arshiha, waye zai zo mun da al'arshi, ma'ana gadon Balkisu.
Kan kuma Allah zai iya yi.
Allah ne kadai mai iya yin wannan abun. Don me kuma daga tafiyan da ya kai wata ɗaya yake so a kawo masa wannan gadon cikin sauri.
To.
Kuma wa yake gayawa? Ba Allah yake gayawa ba, yana gayawa mutane da aljanu. Waye ne a cikinku zai zo min da algadon Balkisu kabla an ya tuni musulmi, kafin su zo mun suna mai miƙa wuya. Sarki Zaki, wa zai ɗauko gado daga tafiyan da ya kai wata ɗaya ya kawo? To ka ji abin da ya faru. Fa huwa talabun minhum al-ityanu bil arshil azim min al-yaman Ila mawdihi bil Sham. Ya nemi a dawo masa da gado mai girma daga Yaman, gadon a Yaman yake. Shi kuma Annabi Suleiman yana Sham. Ala tariqati khariqati lil adati, kuma yana nema ne ta hanyar da ya saba wa hankali. Hanyar da yanda yake so a dawo masa da wannan gadon ya saba wa hankali da tunani, ƙwaƙwalwa. Liyakuna zalika ayatun li sahabatihi da'iyatun ila al-imani. Walamma qala ifritun min al-jinni, sai ifritu daga cikin aljanu sai ya ce masa, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Ni ina so in kawo maka kafin ka tashi daga zaman da kake yi na majalisinka. Kaga ai ko shi ya kyau, yayi ƙoƙarin sa ai.
Na'am.
Yace yana so ya kawo masa gadon kafin ya tashi daga majalisansa. A ce ma majalisarsa din in ya zauna da safe ba zai tashi ba sai da yamma. Kaga dai da safe zuwa yamma a ɗauko abu daga Yaman a kawo shi zuwa Sham, tafiya ce ta wata guda.
Mansur.
Kaga ai wannan shi ko a nan aka saya an yi abin da ƙwaƙwalwa ba zai ɗauka ba. An roki abin da in ba Allah ba, ba mai yin sa.
Sosai.
To bi ma'ana ya'ani fi sa'ati qalilatin, ma'ana zan zo maka da shi a cikin lokaci kankani. Kala nabiyullahi alayhi salam, uridu a ajalu min zalika. Kaji fa Annabi Suleiman ya ce, kai dala koma baya, get out, go sit down. Ba wannan nake nema ba. Yace naka ba shi da sauri, ina neman mai sauri wanda ya fi nakan nan.
Ah, kamin ya tashi ma bai da sauri to.
Ba sauri, ba sauri. Ka ji ko?
Na'am.
To faqala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wanda yake da ilmi a cikin littafi, wa huwa ahadu siddiqina, yana ɗaya daga cikin wanda suna makamin siddiqiya. Makamu siddiqiya, makamin siddiqai shine makamin da in ka bar annabci shi zaka zo ka tarar.
Allahu akbar.
Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina. Daga annabawa in ka bar annabci to makami siddiqi da min ahlil majlisi min al-insi, daga cikin mutanen da suke zaune a majalisansa. Sai ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka farhu. An fahimci zancen? Yace ni zan kawo maka wannan gadon kafin kiftawar ido. Da Allah sarki zaki,
Na'am.
ko a ɗakinka yanzu da muke zaune nan, ya za ka ɗauko abu a kiftawar ido?
Sai wani ikon Allah.
Yanzu ba a roki abin da in ba Allah ba, ba mai yinsa ba.
A sosai sosai, an roki mana. Shi ne ma.
An roki abin da kuma wa yake roka? Annabin Allah. Yanzu kana so ka ce ka fi annabin Allah iya tauhidi, sanin tauhidi kenan. Yanzu kuma kana kore abin da Allah ya tabbatar. Ai ya kamata a tauhidin irin wayannan mutane, wannan roƙon da Annabi Suleiman ya yi, to ba ya kamata a yi wa mutane ba ne, ya kamata ya gaya wa Allah ne, Allah ina so ka dawo mun da gadon Balkisu a cikin kiftawar ido. Haka ya kamata a yi a irin imaninsu. Ka fahimta zancen ko? Shi yasa in ka bi imanin wayannan Wahabiyawa, wallahi tallahi za su barka a tasha. Dan su idan muka bi sari su, annabawa ma kafirai ne a wajensu. Qur'ani ma zancen zantutukan da ya faɗa ba daidai ba ne. Suna yi wa Qur'ani ma shishigi, suna yi wa annabin Allah shishigi.
Wato a fahimta shayi, duk wanda zai ya sunan shinga a zamanin nan zai Musa da irin wayannan maganganu kan beje ya karanta wayannan hujjojin da kawo ba, bi ma'ana karambani kenan yayi kenan.
Karambani, karambani. Kuma ana kiransu da doktoci, wani ma professor. Wani ma professor, amma mutum bai leka abu ba yayi karambani, ya zo yayi sallen ba da, ya zo ya fada a cikin zancen da bai sani ba. Yanzu da wannan Qur'ani ne ma yake ba mu labari. Annabi Suleiman yana so a kawo masa da gado tafiyan da ya kai wata ɗaya a cikin kiftawar ido. Wannan abun kuma in ba Allah ba duk duniya ba mai insa, kuma yana nema a wajen wani. Kuma wannan wanda ya ɗauko ya kawo ɗin nan shi ba annabi ba ne, waliyi ne. Asif ibn Barhaya waliyi ne, ya ɗauko Aljani mai ƙarfi ba, aljani ba ya ce shi zai iya ya ɗauko shi kafin ya tashi a majalisansa. Aljani ma. Kala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an takuma min makamika. Annabi Suleiman ya ce, kai je ka zauna, ba irin naka nake nema ba. Sai ga mutum wali ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu, zan kawo maka shi kafin kiftawar ido.
Wali.
Kuma eh.
ba Ba ma aljani ba.
Ba ma aljani ba, wali ya ɗauko shi kuma ya kawo shi a kiftawar ido. A kiftawar ido sai gashi nan rugum gadon Bilkisu a gaban Annabi Suleiman. Kuma Bilkisun da ta zo, Annabi Suleiman ya ce wannan al'arshi ne, wannan gadonki ne, ya ce ka annahu, ya ce to kamar dai kamar ina wanne. Duk da ba an kakkarya wasu abunan kafafuwan, an caccanja mata launi, amma duk da matan da ta zo ta gane irin natan ne. To saboda haka kaga zalika uridu fada'a rajulun fa iza bil arshi baina yadayhi. Kawai gashi nan shi wannan mutumin Ibnu Barhaya kawai yana cewa kafin kiftawar ido sai gashi nan gadon rugum a gaban Annabi Suleiman. To saboda haka yanzu magana sai ka sa mana wannan bidiyo din, daga nan sai mu yi magana akan shin zuwa aje a yi addu'a a kabarruka shin kafirci ne ko musulunci ya yarda da shi?
Kai wallahi wannan ɗariƙar Tijjaniya ta cuci mutane wallahi. Wallahi mun sha faɗa ana ganin kamar wata tsokana ce. Wallahi muna kira jama'a ku ji tsoron Allah ku bar Tijjaniyan nan. Duk alherin da ke cikinta in akwai, to akwai shi a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka za ku iya rayuwa, za ku iya musulunci ba ita. Irin yadda aka yi musulunci kafin a haifi Shehu Tijjani. Bai kamata ya zo ya ɓata mana musulunci ba. Bai kamata ba. Kuma a zo a bar manzan Allah a kama shi. An san halaka, gashi nan ya zo, wannan ya zo ya ce shi ne wakilinsa, wannan ma wakilinsa, haka za a yi ta yi, a koma bautar mutane. Allah kyauta. Wallahi a ji tsoron Allah, a koma gun Allah, a bauta wa Allah, a bar Shehu Tijjani, a bar Ibrahim Inyas, a bar Gibrima. Shine wannan mai kabarin ko sunansa Gibrima, mutumin Guru ne. Kan kaburukansu ake bauta. Kowa dai a cikinku ya ga abin da ake ta yadawa daga yau kwana biyu a social media na wani ko wasu mutane da suka tsaya a kan kabarin wani da ake zaton shehi ne daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya, ana kiransa ana kawo ƙarar halin da al'umma take ciki. Wannan lamari kowa sani, mun sha bayani a kansa da sharrin da ke ciki. Mutane yanzu da suka ga wannan ne wai suke ta mamaki ake ta yadawa, wai dama abin haka yake. Dama yana faɗa ne wasu suna ganin kamar ƙarya ake waɗannan mutane. Shirka ƙuru-ƙuru da Allah, a haɗa Allah da wani, a bar haƙƙin Allah ko a ɗauki haƙƙin Allah a baiwa wani ɗan adam wanda kowa san ba shi da ikon yin wannan abin. Tsadar rayuwa da fetur ya hana zumunci ko ya yi waye ya yi waye. Na haka hadda bayanin falala da shi mai kabarin ya saba yi, wai kun saba yi mana. Matuƙar dai abin da za a faɗa cewa mutum ya bar Allah ya koma bautar ɗan adam. Wannan ba magana ce ta wani saɓani tsakanin wasu ƙungiyoyin musulmi kamar yadda wasu suke ɗauka ba. Wannan magana ce ta barin musulunci gaba ɗaya. Wajibin wannan mutumi ya tuba, ya bar wannan harka. In ya mutu akan wannan, ya mutu ba musulmi ba, babu tantama akan wannan abu. Wannan shine abin da annabawan Allah suka ɗauki lokaci, ba zan ce su ɓata lokaci ba, suka ɗauki lokaci Allah ya aiko su su yaƙi wannan abu. Ayoyi ga sunan da yawa a cikin Alƙur'ani da har Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ana tsoratar da shi, kada ya kaza, kada ya kaza. Mun sha faɗan waɗannan da abubuwa a cikin
To.
Ka ji ko?
Mun ji na farko.
Eh?
Mun ji na farko.
Yanzu ka duba fa irin maganganun da muka yi a nan. An ce Ibnu Taymiyya yana ganin Allah ma. An ce kabarin Ibnu Taymiyya yana ba da ɗaukaka, yana ba da shugabanci. An ce kabarin Ibnu Taymiyya mala'iku suna kewaye da shi. Duk wanda mun karanta a nan. An ce Ibnu Taymiyya da kansa ma ya ce yana kallon Lauhul Mahfuzu, yana kallon zuciyar mutane. Ibnu Taymiyya an sha ruwan wankan gawansa. Eh? Duk mun karanta a wannan gurin. Ibnu Taymiyya shine mutumin farko da ya ce ziyartar kabarin manzon Allah haramun ne. Addu'a wajen kabarin manzon Allah haramun ne. Ibnu Taymiyya nan fa ban ɗauko abubuwa da yawa ba fa. Ibnu Taymiyya nan fa ya ce bai yarda da imanin Sayyidina Ali ba ma. Ka gane ko? Yace Nana Khadija imanin ta bai cika ba.
A hada Nana Khadija ma.
Kwarai? Eh.
To.
Akwai ba wai wannan mutum.
Ta kuma ta yi.
Wai ita ma wai bata riski ƙarshen musulunci ba, wai rabin musulunci ta riska. Saboda haka Nana Aisha ya fita cikar imani, saboda haka ita imanin ta bai cika ba.
She wayanda ake ba da labari a ce wai a'a, su sun karɓi kalmar shahada ne kawai masallama ba su ba, aka kashe su cikin musulunci kuma suka mutu su zama yan aljanna kuma fa.
To sun gama, eh. To saboda haka ita aka ce imanin ta, Ibnu Taymiyya ya ce imani a cikin Minhajus Sunna.
A bai kyauta ba gaskiya in yayi wanga magana.
A ya bai keta ba, mutumin banza dai.
Yayi wanga magana haba.
A'a.
Ah.
Ya ce bai yarda da imanin Sayyidina Ali ba.
Yanzu imani wa za a yarda da shi da Allah da Annabi?
To saboda to wannan fa shine Ibnu Taymiyya fa.
Sai na
Ibnu Taymiyya yana saukowa akan mimbarinsa na huɗu ba. A step din yana sauka ta yana sauka, ya ce inna la yanzuru ila sama'i kanuzuli haza. Yace haka Allah yake saukowa daga sama yadda ya sauko akan step na mimbarinsa. Ta ya sauka, ya ce to Allah ma haka yake saukowa a sama.
Allah ko ya faɗa ka?
A ina ya faɗa? Ibnu Taymiyya da ya faɗa.
Ibn Taymiyyah ya faɗa ka?
Ibnu Taymiyya ya faɗi haka. Wai wannan mutum ba a ce a bar hanyarsa ba.
Sama wurin da Allah ke.
Wannan mutum Eh, yadda kake saukowa a opsiya, kana taka step na opsiya one by one ka sauko daga opsiya, to haka Ibnu Taymiyya ya kwatanta saukar Allah daga sama. Yace ka nuzuli haza, kamar yadda na sauka akan step na membari, to haka Allah yake in ya tashi saukowa daga sama, ya ce haka Allah yake saukowa.
Akwai magana. Ah.
Shi yasa muke so a nuna mana step din ya yake, step din sama din. To wannan mutum ba a ce
Wanga magana shayi ban taba jin wani ya faɗa wannan magana
Ai akwai abu da yawa da baka taba ji ba, za ka ji shi a nan.
ai wannan magana wani ya shigar masa da cikin littafinsa, kamar kan da suke ci ana shigar musu da wasu ababa cikin littafinsu. To
Yaya wani ya shigar masa da shi? Shi ya faɗa.
Allah.
Ibnu Batala ya ce a gabana, ya ce ina cikin masallacin ya faɗi haka. Ya ce ina masallacin.
Allah. Allah.
Eh, a Damashka, ya ce ina masallacin. Ya ce daga nan ya ce na gane cewa Ibnu Taymiyya mahaukaci ne, ya ce bo fi aqlihi shay'un. Ya ce wannan mutum akwai wani abu haka a kwakwalwarsa. Haka Ibnu Batala ya faɗa. Malam, Ibnu Taymiyya ba taɓa samu dan tabargaza a duniya wanda ya halakar da al'umma, wanda ya ci mutuncin manzon Allah, wanda ya ci mutuncin sahabban manzon Allah, wanda ya ci mutuncin iyalan manzon Allah a duniya, ba taɓa samun tantiri irinsa ba. Ba taɓa samu ba. To saboda haka ya ce yanzu wai duk alherin da za a samu a Tijjaniya za a samu a tafarkin mu tafarkin wa muke bi? Birnin Kudu. Ga Shehu Ibrahim abin da ya faɗa. Uzilu khilafan baina qaumi Muhammadin fayarbatuna tauhidu min kulli mawdi'i fanamshi ala nahjil amini sawiyatan nutabi'uhu fal kullu jiddu mutabba'i fa in azal qiyahu falaqdamu da'iman ala sunnatil hadi ala khairi mahya'i mahya'i.
Nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, nasumu kaza naqfu sabila sumaida'i, wa nunfiqu la tubqi nuridu siratahu, nahujju ka hajjil hashimi mutabba'i, nuqarriru haqqan la ilaha siwa allazi lahu al-khalqu wal amru al-azim tamanna'u. Kaji abin da Shehu Ibrahim ya faɗa? Da ya ce mana mu ba tafarkin manzon Allah muke bi ba. Shehu ya ce uzilu khilafa baina qaumi Muhammadin. Zan kusar da saɓani a cikin al'umman manzon Allah. Wannan shine aikin Shehu Ibrahim, ya gusar da saɓani. Saboda me? Yace ko ba komai, kowaye, kowane ɗarika kake bi, kowane tafarki kake bi, ya ce tauhidi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya hada mu da kai. An bayyana zancen?
Na'am.
Shau ya ce fa namshi ala nahjil amini sawiyatan. Muna tafiya akan tafarkin manzon Allah madaidaici. Allah sarki zaki, akan tafarkin wa muke tafiya?
A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ɗarikan da muke yin nan, in mun je mun zauna wazifa, Tijani Tijani muke cewa ko is astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, la ilaha illallah la ilaha illallah muke faɗa. Kaga shine Shehu Ibrahim ya ce fa namshi ala nahjil amini sawiyatan. Muna tafiya ne akan tafarkin manzon Allah al-amini amintacce, sawiyatan madaidaci, nutabi'uhu fal kullu jaddu, muna bin manzon Allah mutukar bin sa. Shehu Ibrahim yana cewa duk wani sunnan da annabi yayi a duniya, ya ce duk wahalarsa, ya ce wallahi sai da na goda shi ko da sau ɗaya ne.
Shai wannan magana ba Albani ya zo ya yi shaida cewa 'yan ɗariku da an ce musu annabi ai mafarki.
To.
Ai gashi nan yasa ai Gashi nan, gashi nan ma, gashi nan ma.
Gashi.
'Yan Shi'a da zaran ka zo ka ce musu Imamu wane ya ce kaza, ko da ƙarya ce kawai sai su yadda. 'Yan uwanmu mutanen Izala ɓangaren Jos, yanzu da ka same su, ko da magana ce suka yi musu, da ka ce musu Abubakar Gumi ne ya faɗi, kuma kai ko da ƙarya kake yi, za su karɓa. Idan ka je ka samu 'yan ɗariƙa ka faɗi magana, sai ka ce a'a, na yi mafarki ne na ga annabi, sai su yadda, ko da da ba su yadda ba.
Wato koda da ƙarya ne annabi ake.
Ko da kai yayin kai mana kace kai mafarki ka faɗa.
Na'am.
Za mu bi. Kaga bin annabi sawu da kafa ya kare. To shine Shehu Ibrahim ya ce fa in azaluku yahu falaqdamu da'iman. Fa in azaluku yahu, idan gamuwa da manzon Allah ya sananta ya wahala, ni ina Kaulaha, manzon Allah yana Madina, falaqdamu da'iman, ya ce diga diginmu, kafafuwanmu ko da yaushe suna kan sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar zan ce ya ce nusalli kama kana nabiyyu musalliyan. Shehu Ibrahim ya ce muna fa sallah kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Nusalli kama kana nabiyyu musalliyan. Da Allah sallah kan ba manzo Allah ne ya zo da shi ba?
Sosai sosai sosai.
Kuma sallan nan wanne muke yi? Azhar, asalin magariba, isha'i, asuba shi yake yi. Shi muke yi. Azhar huɗu da manzon Allah ya kawo ba mu kara ba, ba mu rage ba. La'asar huɗu da ya zo da shi ba mu kara ba, ba mu rage ba. Magariba uku da ya zo da shi ba mu kara ba, ba mu rage ba. Isha'i huɗu da ya zo ba mu kara ba, ba mu rage ba. Asuba biyu da ya zo da shi ba mu kara ba, ba mu rage ba.
Sosai. Babu
Ka gane ko? To, nasumu, haka kuma muna azumi kama na kusa bila yadda muke bin, kamar yadda muke bin tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa nunfiqu la nubki nuridu siratahu nahujju ka hajjil hashimiyil mutabbai. Muna aikin hajji kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake aikin hajji. Mun tabbatar masa dai mu dai musulmi ne. Karshe ma da Shehu Ibrahim ya ce nukarriru haqqan, muna faɗa mu sake maimaitawa da gaske, la ilaha siwallazi lahul mulku wal amrul azimu tamannu'i. Muna faɗa muna maimaitawa, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala shi kadai. To yanzu mu tafi a gurguje, sarki zaki.
Na'am.
Wai shin aje a saya a kabarin annabi ko a kabarin wani Allah, wani manzon Allah, ma'ana salihan bayi, kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Dan yanzu maganan ya taso ne akan wanda suka je kabarin Sheikh Gibrima suka yi addu'a. To wai wa ya haramta, eh?
A je kabarin bayin Allah a yi addu'a. Da farko, Sarki Zaki, musulman duniya sun yi ittifaki. Farko dai, a tun manzon Allah kafin ya bayyana, ana roko, ana zuwa kabarin annabawa da bayin Allah a yi addu'a.
Sallallahu alaihi
Yanzu shi za mu fara kawowa kafin mu zo nan. Farko dai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihi wasila. Ya ku wanda kuka imani da Allah da manzansa, eh? Eh? Ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi wasila, kuma ku nemi sani zuwa gare shi. Ma'ana, in kuna da wani buƙata a wajen Allah, to ku nemi wanda za ku yi kamun kafa da shi. Kamun kafan nan, imma da addu'anka, imma da wani ibadan da kayi, imma da wani bawan Allah sarkakakke ko wani annabawansa, duk wannan shine wasila. Ma'ana sani. Sarki Zaki, ina da buƙatar wani abu, kai kuma mutumin nan yana jin kunyanka, zan zo in ce da Allah Sarki Zaki, eh, na ga yarinyan wane fa, amma kai ɗin nan na ga amininka ne, da Allah ina so a yi mun hanya. Wannan shine wasila, shine sani. Kaga kuma babu wani sani mai girma tsakanin Allah da bayi kamar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Khairu rasulu ila Allah rasulullahi. Fiyayyen abin aikowa wajen Allah to shine manzon Allah. Manzon Allah da Allah ya zaɓe shi, ya aiko shi wajenka, to in kana da buƙata, to ka baiwa manzon Allah sakonka. Saboda haka, to yanzu da farko, tun daga Annabi Adamu, tun kafin a halicci manzon Allah, ake neman albarka da shi. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, lamma iktarafa Adamu khati'ata, lokacin da Annabi Adamu ya fada, ya je ya ci, ya ce, ya Rabbi as'aluka bi hakki Muhammadin lama gafarta li. Fa qala Allah, ya Adam, wa kaifa arabta Muhammadan wa lam akhluqu? Qala, ya Rabbi, li'annaka lama khalaqtani bi yadika wa nafata fiyya min ruhika wa rafa'atu ra'si al-arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa alimtu annaka lam tujib ila ismika illa ahabba halki ilayka. Fa qala Allah, sadaqta ya Adam, innahu la habbu halki ilayya, ad'auni bihaqqihi faqad ghafartu laka, walaula Muhammadun ma khalaqtuka. Kaji karatu nan. An bayan zancen lokacin da Annabi Adamu ya ci itace da Allah ya hana shi a cikin aljanna, sai ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, na roke ka dan alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka gafarta mini. Sai Allah ya ce, ya Adamu, wa kaifa arabta Muhammadan? Ta yaya ka san Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi.
Walam akhluquhu, ni ko ban halicce shi ba. Qala ya Rabbi li'annaka lama khalaqtani, ya Ubangiji, lokacin da ka halicce ni da hannunka, wa nafata fiya min ruhika, ka fura mun ruhi daga gare ka, rafa'atu ra'asi, na daga kaina lokacin da ka fura mun ruhi, fara'aitu ala qawa'imil arshi maktuban, sai na ga a ginshigai na al'arshi, a jikin al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Fa'alimtu, sai Annabi Adamu ya ce, ta nan ne na gane annaka lam tudaf ila ismika illa ahabba halki ilaika. Yara Ubangiji, ba za ka hada sunanka da sunan wani ba in ba mafi soyuwar halittarka ba.
Allahu akbar.
Wannan ai shine aikin hankali. Tunda na ga ka hada sunanka da sunansa a waje ɗaya, to na san wannan mafifici shine mafifici a cikin halittanka. Sai Allah ya ce, faqala Allah, sai Allah ya ce, sadaqta ya Adamu, ya Annabi Adamu, kayi gaskiya. Li'annahu la habbul khalqi ilayya, wallahi shine mafi soyuwar halitta a wajena, inji Allah. Ka roke ni albarkacinsa, faqad gafartu laka, to hakika na gafarta maka. Ka ji magana mai girma. Walaula Muhammadun, ba dan Annabi Muhammadu ba, lama ma halaktuka, da ban halicce ka ba kai ma ya Adamu.
Kaji ko? Kaji ma gaba da kenan.
Gaba ɗaya ma ya ce ba dan Annabi Muhammadu ba, kai ma Adamu da ban halicce ka ba. To mu je na biyu.
Ana tawassali da Annabi Muhammadu.
Kai magana, shai, tsaya ya haƙuri.
Na'am?
Kai magana, akwai wanda aka taba muƙabala akan wannan shafi.
Eh.
Wai Allah ya halicce duniya, ya halicce mutum da aljani da kowa don Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Shi kawo ayan nan, wa ma halakta jinni wal ins illa liya'budun. Wa abin da yasa Allah ya halicce mutum da aljani domin kawai su yi masa bauta, ba domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Gashi kuma nan kuma ka nuna mana ka condemn wannan maganan da suka yi, wannan ka nuna cewa Allah ya halicci Annabi sallallahu alaihi, ya halicci Annabi Adamu ma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Shin wani ƙarin bayani zaka wuce?
To shi yanzu wannan Eh, karin bayani? Wato shi abin da bai sani ba, wato idan ka san wani aya, ya kamata ka san ayoyin Kur'ani da hadisai kafin ka yi magana akan wani. Yanzu ana magana ne fa akan bauta a nan. Amma a hakan kuma Allah ya ce huwa allazi khalaq, ka gane ko? Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Shi yanzu wannan banzan da yake
A
ya zai yi da wannan hadisi ayan?
Sai network ya tsayar da kai ba mu Network ya tsayar da kai ba mu ji baya.
Sarki, ka gane? Eh?
Network ya tsayar da kai ba mu ji abin da ka faɗa ba.
Yawa, yanzu ya dawo ko?
Eh, yanzu ya dawo, bismillah.
To yanzu a shi yanzu wanda ya faɗi hakan, to Allah kuma yana cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an.
Eh.
Ai khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da yake doron kasa Allah ya ce ya halicce shi ne saboda mu ƴaƴan Adamu.
To ga nan kuma. Ga nan kuma.
To yanzu da Allah, yanzu wannan ya san tafsirin Qur'ani? Wani ma'ana ne fa daban sai a ɗauka a juya shi a kawo shi wata magana daban. Ana maganar ibada. Allah ya halicce mu ne ba dan mu nema masa kuɗi ba. Allah ya halicce mu ne ba dan mu je mu yi masa noma ba. Allah ya halicce mu ne ba dan mu je mu ɗiba masa ruwa ba. A'a, Allah ya halicce mu ne dan bautansa. Shine a can maganar da ake yi, wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Ka fahimci zancen? To saboda haka duk abin da ake magana, wannan shine abin da ake magana. Amma kuma a nan gashi na a can kuma shi din da bayya yake inkarin an yi duniya da lahira saboda manzon Allah, kuma gashi a can Suratul Bakara Allah yana ce masa ai duniya ma an yi saboda ni, saboda shi, saboda kowa.
To kaji.
To ya kuma Annabi Muhammadu?
Na'am. Wato wuri ɗaya kawai shi ya karanta ya fahimta kenan.
Da Allah, ya kuma Annabi Muhammadu? Eh?
Na ce wuri ɗaya kawai, wuri ɗaya ya fahimta kenan.
Ka gani ko? Yanzu shine malamai suke
Na ce a cikin Qur'anin wuri ɗaya ya karanta ya fahimta kenan.
ya ha. To kaga ka Kuri ɗaya. Yawa, shine malamai suke cewa alimta shay'an wa ghabat ankal ashiya'u. Kaje ka san abu guda ɗaya, ga abubuwa dubbai sun buya gare ka, kuma ka zo ka fito ka ba da fatawa akan abu guda ɗaya da ka sani. A bayan wannan kuma ga abubuwa guda dubu. Yanzu malamai suna cewa a ce misali shugaban kasa yau zai zo Adamawa inda nake. Ka gane ko? Kaga gwamna ai zai je ya hada liyafa. Zai ada dafa abinci, su nama ne, a yanka kaji. Yau ne to yana da dan matsala ko?
Eh, ya network din na baka matsala.
Ko ya dawo?
Ya da ya yana, to yanzu ya dawo.
Eh.
Bismillah Sheikh.
To kaga idan shugaban kasa ya masa abinci, zai shirya masa abubuwa da dama. Kaga yanzu abin da gwamna, abin da idan shugaban kasa ya zo zai ci wannan abincin, shi da ministocinsa da mutanen da suka zo. Kaga abincin kuma zai rage.
Na'am.
Ko ba haka ba? Idan ya rage, da su waye wanda suke cikin government house, ko ba haka ba, su ma za su ci, ko ba haka ba? Sannan in ya rage ma za a fito a baiwa almajirai su ci. Idan ya rage za a kai ma bola ma a zubar saboda kare karnuka ma su ci. To da Allah.
Jama'a mu yi haƙuri, networking malam yau yana bashi matsala sosai. Tunda networking ya fara haka, in malam ya zo, malam ya wrap up a buɗe layi saboda network ɗin. Jama'a mu yi haƙuri, tunda network ɗin malam ya fara haka, muna dai jira malam ya zo ne kawai, malam ya wrap up karatun. In ya wrap up ya kare shi a buɗe layi insha Allah. Oh. Bari mu maimaita bidiyon da shi malam ya kawo kamun malam ya
Kai, wallahi wannan ɗariƙar Tijjaniya ta cuci mutane wallahi. Wallahi mun sha faɗa ana ganin kamar wata tsokana ce. Wallahi muna kira jama'a ku ji tsoron Allah ku bar Tijjaniyan nan. Duk alherin da ke cikinta in akwai, to akwai shi a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka za ku iya rayuwa, za ku iya musulunci ba ita. Irin yadda aka yi musulunci kafin a haifi Shehu Tijjani.
Aha, masha Allah, Shek. Jama'a, Shek ya dawo.
Yawwa. To kaga Sarki Zaki.
Na Shek.
Na biyu, Yahudawa suna tawassuli da manzon Allah tun kafin a haife shi. Tiri sun kawo wannan kissa. Qala Allah ta'ala, walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min na
Nace Yahudu ma na tawassuli da manzon
Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi. Walamma ja'ahum kitabun min indillah, lokacin da littafi ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskata abin da yake tare da su, wa kanu, kuma su wayannan Yahudawa, yastaftihuna alal ladzina kafaru, ai ma'ana yantasiruna, suna neman, wa kanu yastansiruna, suna neman gudumawanka, suna neman taimakonka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bara tuqatilul gadbana, suna Gadban, falamma iltaqaw hazamat yahudu. Kullum idan suka hadu za su yaki, to suna karya Yahudawa, ma'ana suna samu galaba akan Yahudawa su Gadban din. Ha? Fada al yahudu bi hadha du'a, sai Yahudawa suka yi wannan addu'an. Wa qalu, suka ce, inna nas'aluka bi haqqi nabiyil ummi allazi wa'adtana an tahrujahu lana fi akhir zaman. Roke ka annabi wanda yake al'ummi, allazi wa'adtana an tahrujana lana fi akhir zaman, wanda kai mana alkawari zaka zo mana da shi a ƙarshen zamani. An tasurana alaihim, ya Allah ka ba mu nasara akan Gatsufana. Kaga suna tawassuli da annabi tun lokacin ba haifi annabi ba fa. Sun ji sun samu labari annabi ƙarshen zamani zai bayyana, sai suna tawassuli da wannan din. Shi yasa Allah yake musu, falamma ja'akum ma arabu bihi kafaru bihi. Lokacin da annabi Muhammadu ya zo, wanda tun kafin ya zo sun san shi kuma suna neman albarkacinsa, kafaru bihi, sai suka kafirta da annabi Muhammadu.
Falanatullahi alal kafirina, sinuwar Allah ya tabbata a bisa kafirai. Yanzu an ji wannan ko?
Na'am.
Eh, sai di to shi wannan din ka sa mana guda, eh, to ka sa mana na biyun nashi.
To, masha Allah.
Ka sa mana bidiyon sa na biyu.
Tsoratar da shi kada ya kaza, kada ya kaza. Mun sha faɗan waɗannan da abubuwa a cikin darussa, kowa san waɗannan ayoyi. Kuma Allah maɗauki ya tsoratar, ya faɗa cewa waɗannan da suke cikin ƙaburka, in an kira su ma ba sa ji, inda sun ji ma ba za su iya ba. Ko zalikumullahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi mene la yamliku ma yamlikuna min qitmir, ma yamlikuna min qitmir. Allah Maɗaukaki shine ake siffanta muku bayan dama a Suratu Fatir ne ko? Yawwa, bayan ya ce yulijul laila fil nahari wa yulijul nahara fil layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma, sai me? Dhalikumullahu rabbukum. Wannan shine Allah, rabbukum, Ubangijinku, abin bautarku kuma. Lahul mulku, mulki da sarauta da iko da mallaka da tasarrufi nasa ne. Sai ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira ba shi ba, ma yamlikuna min qitmir, ba su mallaki ɗan wannan lifaf da ya zagaye ƙwallon dabino ba. In ka buɗe dabino, ai akwai wani ɗan farin abu da ya zagaye ƙwallon, to ne shi ake ce ma qitmir. Akwai kuma ɗan wani ɗigo a bayan ƙwallon, wannan shi ake ce ma annaqir. To wannan abun ko gwargwadon haka ba su mallaka ba. Mun ga sai aka ɗauko abin da a jikin dabinan ba shi ake ci ba, ko in kana amfani ma da ƙwallon, shi annaqir an ambace shi don a nuna hajim, ƙarancin hajimi, wato wajen size ɗan ƙanƙani ba su mallaka ba. Shi kuma wannan wajen amfani, shi lifaf ɗin, kun ga ba shi da wani amfani, ba a wani abu, shi ba a sake dasa shi, ballantana wani dabinon ya fito. To kowannan abin da ba shi da amfani, waɗannan da suke cikin kabari ba su mallaka ba. Wa ke faɗin wannan zance? Allah. Haka mutum ya ɓata lokacinsa ya je gun wani wai yana roƙon a zo a sassauta rayuwa, kaga wannan gaba ɗaya bai san addinin Musulunci ba, bai san addinin Musulunci ba. Kuma wannan shine abin da kullum muke faɗi. Sannan Allah maɗauki ce walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, sai ce me? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. To ku ji, in kun kira su, ya shehuwa ne, kai mana kaza, kai mana kaza, la yasma'u du'a'akum.
Na'am.
Ya gama?
Eh, ya gama.
Yawwa, to ya ce wato shine abin da dazu nake faɗa. Sai su ɗauko ayan Alkur'ani wanda take magana akan kafirai, sai su zo su raba shi akan musulmai. To kaga wannan ƙarshen rashin adalci kenan. To yanzu misali, yanzu ya ce wallazina tad'una min dunihi, wanda kuke kira koma bayan Allah, la yasma'u du'akum, ba sa jin kiranku. To shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana wanda yake kabari yana jin kira. A yaƙin Badar, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bi 24 rajulan min sanadidi Quraish fa alqaw fi tawa min adwa'i Badr, fanadahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sammahum: ya Aba Jahl bin Hisham, ya Umayyi bin Khalaf, ya Utbah bin Rabi'a, ya Shayba bin Rabi'a, ya fulan ibn fulan, alaysa kad wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan.
A yaƙin Badar ne manzo Allah ya umurci wayannan manya-manyan kafirai guda 20 da wani abu, ya ce a zuba su cikin rami a binne su. Da aka jefa su cikin rijiya, sai manzo Allah ya zo yana kiran sunansu, ya ce ya Aba Jahal bunu Hisham bunu Rabi'a, ya kula. An fahimci zancen? Sai sahabbai suka ce, sai na Umar ya ce, faqala ya Umar, ya Rasulallahi, ma takallama min ajsadin la arwaha fiha. Ya Rasulallahi, ya kana magana da matattu wanda babu ruhi a jikinsu? Ya kana magana da matattu, ya Rasulallahi? In ji Sayyidina Umaru. Sai manzo Allah ya ce, faqala alaihi salatu wassalam, wallazi nafsi biyadihi ma amtum bi asma'u lama aqulu minhum walakinnahum la yujibuna. Yace wallahi na ransa da ubangijin da raina yana hannunsa, yanda yana hannunsa, ba ku fi su ji ba. Abin da nake faɗa ɗin nan ba ku fi su ji ba, sai dai su ba za su iya su mai da muku amsa ba ne. To sannan a gurguje sai mu dawo. Shin wai aje
Muna da minti Mu buɗe 5.
Na'am? Minti To mu je a gurguje. Wai shin aje kaburrukan a kabarin manzon Allah ko kabarin bayin Allah a yi addu'a a roki buƙata, shin ya tabbata a hadisai ko bai tabbata ba? To addu'a sahaba radiyallahu ta'ala anhum inda kabarin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga addu'a sahabban manzon Allah a wajen kabarin manzon Allah bayan wafatinsa. Akalla sahabbai guda shida, minhum Usamatu bin Zaid radiyallahu anhuma hibbu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma, wa Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhuma anhu, wa Bilal bin Haris al-Mazanni radiyallahu ta'ala anhu, wa Uqbah bin Amir radiyallahu ta'ala anhu, bil idafati ila ma warada fil Bukhari wa Muslim min salati wa du'a wa tasbihi sayyidata Aisha radiyallahu anha fi hujratiha wallati biha qabrun nabi sallallahu alaihi wasallam. An samu sahabbai guda shida su an gansu suna saye a kabarin manzon Allah suna addu'a. An fahimta ko? An Ubaidullah ibn Abdullah bin Abdullah ibn Utba qala ra'aytu Usama ibn Zaid inda hujrati Aisha. Yace na ga Usama dan Zaidu yana saye a wajen kabarin manzon Allah, a wajen ɗakin Nana Aisha, fa yadu'u, yana addu'a. Fa ja'a Marwanu, sai aka samu wani tubebbe shi ma, Marwanu bin Hakam. Marwanu nan shi tabi'i ne, ya saya yana yi wa sahabi manzon Allah rashin kunya, har ya zagi sahabi, ya zagi Usama bin Zaid. Ka gane ko? Fa asmahu kalaman, sai ya jiyar da shi wani mummunan zance. Fa kala Usamatu, amma inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna Allaha ta'ala yubghidul fahishul bazziyu. Abinda ya ce, na ji manzo Allah yana cewa Allah bai son mai zancen alfahasha, masu zagi. Kaga ya je ya saya a kabarin manzon Allah yana addu'a. Ga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, ga Abdullahi, sai na Abdullahi yana cikin abadila. Sai na Abdullahi nan dan Sayyidina Umaru ne, ya je ya saya yana addu'a a kabarin manzon Allah. Ga Anas dan Maliku, ya je shi ma yana addu'a bayan manzon Allah. Ya fawa kafa an Abdullahi ibn Munib ibn Abdullahi ibn Abi Umamata an abihi qala ra'aytu Anas ibn Malik ata qabra an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa waqafa farafa'a yadayhi hatta zannantu annahu iftataha ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama summa insarafa. Yace na ga Anas dan Maliku ya daga hannunsa a kabarin manzon Allah yana addu'a, hannunsa a ɗage yana addu'a. Yace na ga Anas dan Maliku. Mu je a gurguje saboda ba lokaci. Ga Bilalu Harisul Mazanni, shi wannan a zamanin Sayyidina Umaru ne aka samu fari, sai wani ya je kabari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, istaskili ummatika fa innahum qad halaku. Kaji wannan zancen. Da aka shiga fari, sai wani ya je ya tsaya a kabarin manzo Allah ce, ya Rasulullahi, ka shayar da al'ummanka, al'ummanka sun halaka. Kaji yadda fa ya faɗa. Ba fa cewa yayi ba fa, ina roƙonka ya Rasulullahi, eh? Dan albarkacinka a sha. A'a, ba haka ya ce ba. Yace istaskili ummatika, kuma sahabi manzon Allah ne.
Ka shayar da al'ummanka, fa innahum qad halaku, saboda su sun halaka. So shi wannan mutumin shine sai manzon Allah ya zo masa a mafarki, ya ce ka je ka yi wa Sayyidina Umar sallama, ka ce masa za a shayar da su ruwa, kuma ya lura da al'amuran a mulkinsa da yake, ya kula da al'ummarsa. Kuma ya zo ya gaya wa Sayyidina Umaru, ya ce ni fa na je kabarin manzon Allah, na ce ya Rasulullahi istaskili ummatika, ya Rasulullahi ka shayar da al'ummanka, fa innahum qad halaku. Sai manzon Allah ya zo mun a cikin mafarki na ya gaya mun cewa in zo in yi maka sallama kuma in baka bishara cewa za a shayar da ku ruwa.
Allahu akbar.
Sai na Umar bai ce masa dan me ka je kabari kana addu'a ba, abin da Allah ne kadai mai yi, me yasa ka je kabari? Bai gaya masa, bai ce masa kafiri ba, bai ce masa mushriki ba. Amma shi wannan yanzu Birnin Kudu ya ce wannan kafirci ne. Yawwa, na shida, ka ji wani abun mamaki ga Ukubatu bunu Amir radiyallahu ta'ala anhu, shi ma sahabin manzon Allah ne. Ukubatu bunu Amir sahabi radiyallahu ta'ala anhu kana baridun ila Umar bunu Khattab radiyallahu ta'ala anhu bi fatihi Damashqa wa wasala al-madinata ila sab'ata ayyamin wa raja'a minha ila Sham fi yawmayn wa nisfin bi du'a'ihi inda qabri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa tashafa'u bihi fi taqribi tariqihi. Sarki Zaki.
Na'am.
Wannan kaji abun mamaki. Shi Ukubatu bunu Amir ɗin nan ya tashi daga Sham zuwa Madina, ya zo a cikin kwana 7. Da ya sha wahala, sai ya zo kabarin manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, tafiyan nan na sha wahala, saboda haka da Allah a yanke min dajin nan, in zan koma in koma cikin sauri. Ba masallaci ya ce yayi addu'a ba, nan kabarin manzon Allah ya zo ya ce ya Rasulullahi, tafiyan da na yi sati ɗaya na yi, saboda haka a yanke min dajin nan, a yi min ɗayinsa. Da ya tashi komawa kwana 2 da rabi yayi.
Allahu akbar, kaji.
Kwana tafiyan da yayi na sati ɗaya kwana 7 ba, da ya tashi komawa, saboda albarkan addu'an da ya zo yayi a kabarin manzon Allah, ya kawo wa manzon Allah kuka, ya ce ya sha wahala, a kusanto masa da ƙasar, sai aka yanke masa daji. Da ya tashi komawa kwana 2 da rabi yayi ya shiga Sham.
Na'am.
To a gurguje kamata a yi mu kawo cikin salaf wanda suna zuwa kabari wanda ba na annabi ba su yi addu'a, kuma sun tabbatar da ijaba, malaman hadisi da malumma. Ko lokaci yayi mu bari?
To da dai mu sa shi sabon sati ko dai.
To shikenan.
Zai kawo matsala shi a karanta kawai.
Eh, ƙwarai, mu bar shi zuwa sati mai zuwa. Manyan malamai, malamai hufazu wanda ma ana kiransu Shekul Islam, sun tabbatar da akwai kaburrukan da idan aka je aka yi addu'a Allah yana amsa addu'a, su kuma ba annabawa ba ne.
Kaji? Na'am. To Alhamdulillah, jama'a za mu buɗe layi.
Yawwa.
Shai yayi karanto sosai, amma yau kana ganin network ya dan da shai, shi yasa Sheikh bai iya ya kammala wannan karatu ba. Ko da ma ba network ba, kana gani shai na da abun fada da yawa, dan an bar shai ko awa 5 ma shai ina gani zai fada akan wayan nan maudu. Za mu buɗe layi, don Allah kada zaka kira ka tsaya kan topic, abin da aka tattauna ita ce kawai abin da zaka yi magana kai. Wani ya cire kan mute, kai da ka cire kan mute. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum call. Assalamu alaikum. Kola, inda kake jin karatu nan da ka danne wurin shi kai magana saboda yana shigowa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki Zaki, barka.
Barka kariya, sunan ka daga nake magana?
Kana tare da Ali Abubakar Muhammad.
Masha Allah, to kana tare da Shek
Haifaffen Sudan kuma yana zaune a Saudiya insha Allah.
To masha Allah, dan Saudiya, kana tare da Shek Ali akan wannan layi.
Eh, na ji karatun babana Ali, dan ina Ishaq Ali, to kuma ai kaga ya zan babana.
To masha Allah, muna jin ka.
Masha Allah, ba abun da mu za mu ce sai dai godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya sa wa'anda sun ka jiya su fahimta.
Masha Allah.
Aiwa.
Masha Allah.
Fa Na daɗe amma to kuma ba taɓa ɗauka ta ba.
Amin ya rabbi. Allah ya saka.
To yau an doke ka.
Sai an ɗau Da dama har a ƙare ba samu ɗauka ta ba.
Eh, ba yanzu haka ai ba ma kai ba, ga jama'a da yawa ba samu an ɗauke su ba.
Ina miƙa saƙon
Ka gane?
To.
Eh, za ka yi haƙuri.
Kuma shine aka fara ɗauka.
Eh.
Abin rabo ne ai.
Eh, rabo ne, kaga yau kai ka fara ɗauka.
Su Munir, ai ina nan ina tsare ne yau, to na ce ba abin da zai sa da na ji an tsaya ni zan buɗe, zan fara buɗe.
To masha Allah, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode sosai, mun gode, mun gode.
Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga su Malam Sheikh Abdul Fatai.
Masha Allah.
Da su Munir, su a Junaidu.
Masha Allah.
Duka dai wa'annan jama'a malaman duka. Ina gaishe da su da
Masha Allah. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah. To bar mu ba wani dama. Mun gode sosai.
In na samu dama yana zan lambar Sheikh Abdul Fatai.
To kai magana ta kasan Allah da za mu baka nan ban kaji insha Allah. Assalamu kola na biyu da ka cire kan mute kai magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kola na biyu, cire kan mute. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga nake kira?
Suna na Zakiru Usman PA na shugaban zakire na jihar Adamawa. Ina kira daga Adamawa.
To kaji. Masha Allah, masha Allah. Ai wannan sunan ka je da shi wani page ai ba za bar kai magana ba. To masha Allah, muna jin ka Malam Zakiru.
To, muna ziyara sosai, muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Kullum muna sauraron ku.
Masha Allah.
Amma ba mu samu dama muka hauro ba sai yau.
Masha Allah. Ah,
Muka ce za mu zo mu yi ziyara. Allah ƙara kusanci.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Amin, fiye na shugaban zakirai. Allah ya saka.
Masha Allah.
Muna ziyara, muna ziyara sai di.
Masha Allah.
Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya saka, a gaida mun da shugaban zakirai.
Ta zai ji insha Allah wa karamaka Allah, muna ziyara.
Masha Allah.
Madalla, na gode. Yawa.
Kola, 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 da ka cire kan mute kai magana na Salamu alaikum kola na uku. Cire kan mute kai magana. Salamu alaikum. Wa alaikum salam kola, ya sunan ka, daga nake kira?
Sunana Ali Habibu Rasulillah daga nan ƙasar Mali.
Sallallahu alaihi wasallam. To, yau ku zalla ne. To bismillah. Ali ya kawo wannan layi.
Ina mika gaisuwa ga shehi.
Shi yana jin ka yana amsawa.
Ina
Ina amsawa.
gaida Abul Fatahi
Bas yana ji, yana shi ma ya ji kai amsa insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Da alkhairi.
Masha Allah.
Kuma sarki, ina neman da Allah, kamar ku da kuke kula da wannan, kasan mutane yawanci suna rubuta rubutu a ƙasa, amma ku wani lokaci ba kwa sa wannan lura a kai.
Eh, akwai wani masu rubutu kaga yanzu aka maganan ma da za ka yi da su she ka bari su kula kamar ana an ma san da su ma wai sun ji da har su ji daɗi ma su. Akwai wani yana rubutu shi, wallahi wani mahaukaci ne fa, wani ka ƙyale shi ta.
Saboda mu ne wani lokacin mu ne da muke ƙasa mu muke maida musu duk mutumin da ya rubuta mu.
To tun da kuna nan bawa Allah, Allah ya saka, tun da kuna nan bai kamata mu
Yau fa, yau fa.
Eh, tun da ku kuna nan alhamdulillah kun ishe mu, ka gane ta. Amma wannan yana wani wallahi bari ga maka, wannan ma da kira yake yi da mun ga haka she mu sauke su. Suna kira ne dan da gangan, ba don wani abu, dan jayayya su sauke malam kan karatu, kan hujjan da malam yake ba su.
Mun san da wannan.
Wannan kuma yana rubutawa ne dan a sauka a jana tanka su har malam ya ji "Ah, ga abin da ai wani ma ya zo a to kaga irin wayannan mutane a ƙyale su kawai.
Ai
Ba za a biya musu ba.
ilimi cikin tafi.
Ai
Halka da ba Allah, halka ta tara kenan fada ta 10 kenan, amma muka cire ɗaya. Malam ba wanda ya zo ya tunkari malam gaba da gaba abin da malam yake faɗa fa babu.
Haka ne, haka ne.
Har yanzu ba samu ba. Shi yasa ba ƙyale ɗan haushi su haushi kawai. Muna amsa, muna amsa. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Next caller, da ka cire kan mute kai magana. Halka ta tara kenan fa, wallahi wallahi sai dai kaga ana kara wani wuri, amma a zo a tsaya gaba da gaba da malam babu wanda yayi, babu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola, ya sunan ka, daga nake kira?
Abdulaziz sunana, ɗan Nijar, amma yanzu ina ƙasa Algeria. Sarki Zaki, ina gaida ka.
Wannan babban suna da na Dusin Tension aka fara bawa duniya, da na ce ka sake wannan suna. Amma alhamdulillah, ba Allah ya gida ya wurin ku gaba ɗaya.
Wallahi alhamdulillah, muna gaida malumman mu, mun saurare shi tun farko har bisa yanzu, muna tare da shi, muna bibiya al'amuran su zakin zaki Abdul Fattah Sani Abdujani, muna jinjina musu. Su Manuru Koza, su wannan Nasiru Ado Musa. Muna gaida su ko muna jinjina musu, kuma Ubangiji Allah ya sa su amfana da ilimin su, kuma Allah ya sa mu ma daga saurare mu amfana da shi.
Amin.
Amin.
Shawara kaɗan, Sarki Zaki.
Na'am.
Su ci gaba da zaƙulowa abubuwa waɗanda sun ka shahi annabin tsira ga masu kushewa.
Na ce maka Kaga malam, ban datse bakinka ba, ban datse bakinka ba.
irin wannan.
Domin hujjojin da Sheikh Ali ya ta kawowa tun farko har yanzu haka muna sati na 10 kenan. Amma kaga sai dai a tsaya baya ka je kan wani shafa kuma wani wuri ka ji ana zancen, amma kaga ba wanda ya zo ya sauke wannan hujjojinsa.
Wallahi da Gangan na suke yi.
Babu. Babu.
Magana wai abubuwa abinda suka yi.
Na'am.
Sarki Zaki. Kala ba mu fahimtar wani abu, mu ɗaukar su suwa hauragiya da aya da hadisi, muna ganin wai ko su ne da hujja.
Ya, haba. Haba.
Yanzu ka san inda hankalin mutane fara kawowa.
An wuce nan. Na'am.
Inda hankalin mutane fara kawowa, ana ɗauko littattafansu ana karantawa. Ce wadda suka yi mu shehwanne muke bauta ma, ashe ba mu sani ba ne sun yi mu bauta shehwanne. Ashe su
Kwarai kuwa. Sarki Zaki, yanzu mutane sun fara fahimta. Wannan shine aikin raba gaddama. Wannan shine aikin raba gaddama. Duk abin da suke tuhumar mu, to wallahi sun fi mu so dubu. Kuma mu yawanci ma sharri suke yi mana.
Matasa buɗe ƙwaƙwalwarsu ya samu su fahimta. To wa'annan matasan suna waye kai yadda ka faɗi da suna kwamin da wata magana ta ɗauka hankali.
Hankali a ba mun gane, mun daɗe kan social media yi haba.
To masha Allah.
Mun daɗe.
To ku yi batun su. Mu dai muna gamsuwa. Kuma na yi imani da akwai miliyar iri na masu gamsuwa. Kai Banda mashin Najeriya, wai ina na suke tasiri?
Insha Allah.
Ga mu nan cikin Laraba muna yawo, banda Najeriya na rance da Allah babu inda mai dangane wando ka zuwa yi bayani.
Ka sani ne bawa Allah. Ka yi wani magana, bari tuna wa shayi. Ka sani, ya kuri, tsaya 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 tsaya. Shayi, a da in ana magana karatun sha ce wai maulidi haramun ne, maulidi haramun ne. Shi ka ji malami ya ce a kun kuna ganin Saudiya ana maulidi, an yi sai Saudiya kaza kaza. Wallahi da kwanan nan shekarun baya sha ka fara maulidin daga Saudiya da wasu ababa. Wallahi Tallahi iske irin malluma kuma da sai malluman da suke bada hujja su ce kun ga Saudiya ana wannan shegantaka, wani ma shegantaka ya ce ana wannan shegantaka.
Shike. Eh, ƙwarai.
To wallahi yanzu da ake yi Saudiya, she na ji wannan malamin kuma wallahi tallahi ba an gaya mini ba ne, yace Saudiya ana maulidi, Saudiya ba su ne suka su Abuja da sauran suka fito ba, Saudiya suka fito ba.
To ina da yake istidlali da su. Da yana kafa hujja da su.
Ana maulidi ne Saudiya ba wurin su Abuja suka fito ba. Shi nace wannan malami ga maganan ka jiya fa, ga kuma maganan ka jiya.
Ni ma na ji wani yana cewa ai wai yanzu suna ɗauko mana maganan Dr. Ahmed Bamba da mutane su da suka fara, ai su ba su ne abun bi ba. Da kuma suna kan wasu su da su suke kafa hujja.
Allah ya gyara, Allah ya gyara. Ko la ya kuri mute kai ka ci mu baka minti 1, sauran mu ba kowa.
A ɗauki wasu.
Eh, da Allah ba ku.
Wato Sarki Zaki, abinda mun ka ni fahimta ni iya fahimta ta. Bakin yanzu ga matsayar da muke can na cikin mu babbaƙon wata suka zuwa suna wani tasiri, amma duk inda zaka zagaya duniya babu inda zaka iske mutum da sunan salaf ko da sunan ahlus sunna ya zo cikin mutane yi zaune yana musu wani labari. Wallahi duk ba a aminta da su. Yanzu ni dai ga nan cikin da ban sani ba kaf Tunisia, Maroc, Libya, ban taba iske masallacin da suna a shugabanni ne suna ba da sallah ba. Saboda an gano aƙidodin.
Allah ya saka kola, mun gode. Mun gode, mun gode.
Wurin kushe da annabi suka faruwa sai su kasa wai su ilimi.
A yanke saboda jama'a.
Mun gode kola, mun gode, Allah ya saka. Mun gode. Abin da ya ba dariya ne, wani na ga ya rubuta, wani na ga ya rubuta wai yanzu bidiya ta zama sunna kenan. To.
Dama wa ya ce bidiya?
Wale ga zala ba wallahi haƙuri. Wato shi wanda ya rubuta wani, Allah ka min gafara, amma ina zato kaman kai dan izala ne ko kai gafara.
Korai ma kuwa.
Ta zama sunnan kenan. To ko ya ka fahimta dai, Allah sa dai mu duka mu gane. Salamu alaikum kola, cire ka mute kai magana.
Alaikum salam, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Sunana Abubakar.
Masha Allah, Malam Abubakar.
Ina ma Malam Ali barka da ƙoƙari.
Yana jin kai, na amsa.
Ina godiya.
Na ce da Allah tambayan da nake da shi, sarki zaki.
Na'am.
Ina so in gane kamar Malam Ali a cikin bayanin da yake yi cikin wanda na rasa. Kamar Malam Ali yana so ya nuna mana cewa mutum zai iya zuwa kabari kenan a yi addu'a a gurin, ya roƙa wanda yake cikin kabarin domin ya samu bukatan da yake buƙata. Haka ne Malam Ali yake so ya mana bayani ko?
A ya kuri, tsaya, kai tambaya mai kyau, bari ya baka amsa. Tsaya ka sauka. Bismillah shek.
Wato abin da ma'anan zuwa da ake yi na farko tukunan, duk wanda yake zuwa kan kabari yayi addu'a yana neman alfarma ne, kuma da zumun faɗa. So kuma wannan abin, duk abin da shari'a ya tabbatar da shi, duk girar mutum ba yadda za ka yi ka zo ka ce ka goge wannan abin. Saboda haka yanzu mun kawo sahabban manzon Allah guda shida wanda suka je suka saya a kabarin manzon Allah suka yi addu'a. Kaga ba ni ne nake tabbatarwa ba yanzu, ko ba haka ba? Mun kawo ma Uqbatu bunu Amir ya kai kukan nisa, ya yi tafiya daga Sham zuwa Madina sati ɗaya kwana 7, ya zo ga kawo kuka wajen kabarin manzon Allah, da ya tashi komawa kwana 2.5 yayi ya koma. Ka bar zancen ko? Gashi a zamanin Sayyidina Umaru, sai a Muzanni, Haris bin Muzanni ya zo ya ce an samu fari, ya zo wajen manzon Allah, kabari manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi istasqi li ummatika fa innahum qad halaku. Ya Rasulullahi, ka shayar da al'ummanka, fa innahum qad halaku, hakika al'ummanka sun halaka. Sai manzon Allah ya zo masa a cikin bacci, ya tabbatar masa, ya ce ya je yayi wa Sayyidina Umaru sallama, ya gaya masa fa innahum yusqauna, za a shayar da su ruwa. Kaga yanzu wannan ai ba magana malali ba ne, sarki zaki.
Am na'am.
Magana sahabbai ne suka yi wannan, kuma malaman hadisi suka faɗa da isnadin su da komai. Sannan a Ibnu Kasir, almajirin Ibnu Taymiyya, ya kawo shi ma a ƙarƙashin walau annakum izu zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahiman. Akwai ana ce masa wani Utubi, a ƙarƙashin wannan ayan ya zo ya daure abin hawansa, ya shiga kabarin manzon Allah, ya ce ya Rasulallahi, na ji wata aya a cikin Alkur'ani, Allah yana cewa walau annakum izu zalamu anfusahum, da jama'a lokacin da suka zalunci kawunansu suka zo wajenka. Ya fahimci larabcin nan, wannan Allah ne yake magana, bai ce ja'uni ba, ku zo wajena ba, ya ce ja'uka, suka zo wajenka ya Rasulallahi, suna neman Allah ya gafarta musu. Kai ɗin nan babban manzo na, in ka ce ka gafarta musu, to ni ma na gafarta musu, na karɓe su. Walau annahum zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, suna neman gafarar Ubangiji, fastaghfara lahumur rasulu, kai ɗin nan babban manzo in ka gafarta musu, to ni ma na karɓe su, shikenan, na an wuce wajen. Sai Utubi ya ce to na ji wannan ayan a cikin Alkur'ani, ya ce na ɗebo zunubai na tili tili, na zo ka gafarta mini. Sai ya taɓe wasu wakoki, sai ya tafi. Yana tafiya, Utubi yana zaune, yana akwai Utubi a wajen, yana zaune a wajen kabarin. Sai bacci ya ɗauke shi, sai ga manzon Allah ya zo masa a cikin bacci, ya ce tashi ka zo ka je ka samu wannan balarabe, ka ce masa Allah ya gafarta masa. Ibnu Kasir ya kawo a cikin
Networking malam. Kamin malam ya dawo. Na ga wani bawan
Tafsirinsa a ƙarƙashin wannan aya. Bayan haka akwai malaman hadisi. Akwai malaman hadisi manya-manya wanda ma wani ma shai abu na Ibnu Taymiyya in ya kira sunansu zai ce musu radiyallahu ta'ala anhu. Amma mun ajiye karatun zuwa sati mai zuwa. Sun ce akwai kaburrukan manyan bayin Allah wanda in an ji an roki Ubangiji a wajen Allah yana amsawa.
Okay. Amma to shai, tun da ka ce wannan karatu ka ajiye sabon sati, da bawan Allah muna roka kan mu shiga kan mu yi confuse. Da mu ajiye a kar a ya kuri baka gane ba, ai kamin kai magana nake so yi magana. Za ka yi ka shiga, amma kan mu shiga ciki deep. Kan mu shiga ciki deep saboda shai ya ce wai shi sabon sati. Yasa kana da dama abin da shai ya yi magana akai yanzu ka yi tambaya akai yanzu, amma kan mu shiga ciki deep balle mu yi confuse. Aha, shi nake nufi.
Ya kan shi zan tsaya.
Bismillah.
Ba zan shiga wani guri ba.
Bismillah.
Abin da nake cewa kenan yanzu, idan na fahimci Malam Ali yana so ya gaya mana cewa zuwa addu'a a gurin kabari wannan ba laifi ba ne. Tare da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa addu'a ibada. Addu'a ita ce bauta. Kenan zai zama ana zuwa addu'a a gurin wannan ya zama bauta ne ake zuwa a yi. To ga kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yana cewa Allahumma la taj'al qabri wasanan la'ana Allahu qauman ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma la taj'al qabri wasanan, ya Allah kada ka sanya kabari na ya zamo kaman wani wanda za a rinka zuwa ana bauta mai. La'ana Allahu qauman, Allah ya tsine ma wa'ansu mutane, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, waɗanda suka riki kaburburan annabawansu a matsayin masallaci. Da haka yanzu idan mun fahimta a wannan maganar na Malam Ali da yake yi, za a je a yi addu'a a gurin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma
Sarki zaki, sarki zaki, sarki, sarki.
Na'am Sheikh.
A dakatar mun da shi. Me sunansa?
Allah an gama magana.
Me sunansa?
Ah,
Kola.
Man ko?
Kola.
Ana Abubakar.
Malam Abubakar. Malam Abubakar.
To Mala Abubakar, saurare ni. Idan ka ce Mala Ali ya ce, to dimin cewa kamar ni na kirkiro zancen na kawo.
A shiga cikin wata wurin ba kenan.
A yana da kyau. Sarki.
Malam Ali, bari mu bashi minti 1 sauka ya sauka.
Aha.
Minti 1 sauka.
A ai na ji zancensa. Abin da nake so in bashi ya kawo hadisan nan, ina so kafin
A'a, kun ga
ya karasa zancensa akwai inda nake so mu yi
wurin ka yana da
Saurare ni.
Eh, to bismillah.
Ka fahimci zancen?
So mu shiga ciki to.
Yawa, Mala Abubakar.
Na bismillah.
Ka ce Mala Ali yana so ya nuna cewa addu'a a wajen kaburuka a za a yi aje a yi, saboda haka sai ka kawo wayannan hadisan. A'a, ba shi ne kafin ka kawo mun hadisan, me matsayin a Anas dan Maliku da ya je kabarin manzon Allah ya yi addu'a? Me matsayin Utuba, sahabin manzon Allah, da ya je ya yi addu'a? Me matsayin a Haris Muzanni a zamanin Sayyidina Umaru da ya je ya tsaya a kabarin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi istaskili ummatika, kuma ya zo ya gaya wa Sayyidina Umaru, Sayyidina Umaru bai ce masa kafiri ko mushiriki ba? Me matsayin su kafin ka kawo mun wayannan hadisan?
To.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sarki zaki. Akwai abin da na so Malam Ali ya fahimta, shi yasa na ce da ya bani na ƙara magana.
A'a, saurara mana, kafin ka karasa magana, ai abin is a simple. Ai ni na kawo issue, ai a magana a ka'ida sai ka rusa zancen nawa.
Ya kun ga tun da farko da za a ja wanga magana.
Yawa, sarki zaki dakata, kafin ka kawo mun hujjan naka sai ka rusa nawa da dalilai kafin ka kawo mun wannan. Yanzu ina so ne ka kawo mun wayannan sahabbai guda shida da suka tsaya a kabarin manzon Allah.
Okay, to bismillah. To yanzu kai
Suka yi tawassali da manzon Allah, me matsayin su?
Okay, good. Malam Abubakar, yanzu kai muna jin ka.
Da abin da nake cewa shine, sarki zaki.
Wayannan abubuwan da Malam Ali ya faɗa, ni ina son ya tabbatar min da wannan karatun da na karanta yanzu hadisin Annabi ne ko ba hadisin Annabi ba ne. Idan hadisin Annabi ne, mun sani a hadisai ba a samun cin karo. Hadisin Utubi da Malam Ali yake magana hadisi ne da'ifi, malamai sun yi magana akan shi tuntuni. Don haka babban abin da nake so da Malam Ali shine ya kwamfiya ya gani wannan hadisin da na karanta hadisi ne ko ba hadisi ba ne. Idan hadisi ne, shi ya samun mishi mafita. In wa'incan yana ganin sun inganta, su ga addu'an da Annabi ya faɗa. Ba wannan ma kaɗai ba, wallahi akwai wasu hadisan wanda Annabi yake nuna kar a riƙe kabarin shi wajen bauta. Annabi ya nuna wannan. Don haka kuma addu'a bauta ce. Me zai sa ka je kabarin Annabi kai addu'a? Idan za ka je kabari ne kawai kai addu'a ma wanda yake cikin kabarin. Wannan a sunna mu ba laifi ba ne, tuntuni mun wuce wannan. Ba laifi ba ne, za ka je kabari kai ma mutum addu'a ka tafi. Kuma hadisai sun tabbatar da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma shi ma da kanshi.
Wato abin da yake yana gwaba zance ne. Ka fahimci zancen ko? Yana kwaba zance ne. Shin da Allah, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru shine fa halifa na biyu.
Na'am.
Shine fa na halifa na biyu.
A shai saya kan ku ce mun sauke shi, yana kan layi, yana kai, yana kai, ba sauke.
Yawwa.
Kaga jama'a za su ce a ai an sauke.
Yawwa, kar ya sauka. Abinda muke buƙata yanzu.
Wallahi. To.
Yawwa.
Ku da shi ne ko shedan shi ya sauka. To gashi ya sauka ma. Gashi ya sauka. A wallahi ba eh.
Yawa, ya sake dawowa. Abinda muke magana, hadisin Kutubi, waya ce da'ifi ne? Waya ce? Yana so da mai ce masa ya kawo mana malaman da suka raunata shi. Ya kawo. Yanzu na kawo masa Ibnu Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa.
Amma sai Wai hadisin da ya karanta wai da ifi ne, mu tsaya kan wannan.
Eh, shine da ibi. To waya da a fashi? Waya da a fashi? Ka fahimci zancen ko?
Na.
Waya da a fashi? Sannan kuma mu je, shin kam Sayyidina Umaru bai fahimci sunan manzon Allah ba? Anas dan Maliku bai fahimci sunan manzon Allah ba? Abdullahi dan Sayyidina Umaru yana daga cikin abadila wanda
Wannan hadisan ma, karatun ma da na so ban ina nake gaya mai tun farko ban so a shigar saboda ka ce za ka yi karatun sabon sati. Da
Ai abin da yake akwai ba, ai na ɗauko yanzu wannan. Gashi nan magana ce ta Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya ce lam yakul ahadun anna lam yakul ahadun anna du'a inda kabrihi mustajabun. Yace ba mutumin da ya taba cewa addu'a a kabarin manzon Allah karbabbe ne. Ka gane ko? To maganar makarya ce Ibnu Taymiyya ya faɗa. Malamai dubbai kafin Ibnu Taymiyya sun faɗa cewa addu'a a kabarin manzon Allah karbabbe ne, ga malaman da suka faɗa. Ka fahimci zancen ko? Ga wa an Ibrahim al-Harbi qala qabru ma'ruf Tiryaki. A ba na manzon Allah nake so in dawo in kawo.
Wannan ya
Idza kana ashabul mazahib naqalu sighatu salami wa du'a'i wa tawassuli inda ziyarati qabrin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aya akilu annakum a'immatu qalu la yajuzu du'a'u wa lan yustajabu, thumma yakunu al-ulama'u al-ummatu kulluhum a'immatuhum wa la yanqaluna aqwaluhum, ayaqilu zalik? Gashi nan maganganu Ibnu Taymiyya ne farkon mutumin da ya ce ba a zuwa kabarin manzon Allah ayi addu'a.
To, masha Allah. Shai, insha Allah da mu tsaya saboda yanayin lokaci, kuma shi bawan Allah nan wallahi sunan shi AA, in ka dawo ba mu ce ba za mu doki, amma ka dawo za mu doki, ko next week ka dawo za mu baka dawa. Ni inda nake nan wallahi na wuce tuguman wai da ka ce wai an ce ko ba ce ba, amma ina shaida wa jama'a ne domin ko me zaka je ka faɗa mutum ka je ka faɗa, amma ina ce wa jama'a ne yan TikTok ku ne shaida, kun ga ba mu
Ai ba zai iya ba ne. Shi yasa ai na daura shi akan ma'auni.
Sannan kuma ga wani bawan Allah ya ce wai Sarki Zaki baka yi adalci ba, wai da na ce wai da wani bawan Allah mai suna wai Sarkin Zakiru ya shigo a wurinmu gidan shi, na ce in wani shafi ne, wai na ce in wani wuri ne ba za ba, wai na ce in wani wuri ne Abinda na faɗa kenan, wani wuri ne ba za a baka dama ka yi magana ba.
Ka gane?
Wai na ce wancan shafi, wani shafi yake nufi? Ka san tsakanina da Kibla FM kuwa? Kibla FM fa shi da matana mai ɗaki na uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To ban san wani shafi yake nufi ba. Yasa kai
Kaga shine bare.
Eh, kai ne bare. Yasa ni ban san wani shafi kake nufi ba, domin ni shafin da na sani Kibla FM da kake magana, to in dai Kibla FM ne, ni da matana da uwa ɗaya uba ɗaya, to ban san kaga ire-iren ku ne masu gama faɗa, masu fitina, masu yi wa mutum wani abin da baka, to ko me za ka je ka faɗa menene, astaghfirullah lazim, wallahi na wuce wurin. Amma ina magana ne saboda jama'a dai.
A Sarki Zaki.
Illa shek.
Sarki Zaki.
Na'am shek.
Sarki Zaki.
Na'am shek.
Abinda da yawa shi wannan kafin mu je ba zai iya ya kai labari ba.
Eh.
Sahabbai guda shidan nan yanzu su ma mushrikai ne da suka je suka tsaya a kabarin manzon Allah suka yi addu'a. Ga Nana Aisha, ita a ɗakinta aka binne manzon Allah.
Na.
A nan ɗakin take sallah.
To.
Sallah ma a nan ɗaki take yi.
To.
Buhari da Muslim sun ruwaito.
Na'am.
Ka bai zancen ba? A nan take tasbihi, a nan take istighfari, a nan take salatin annabi, a nan take sallah. Yanzu ita ma mushrika ce kenan?
Astaghfirullah.
Sayyidina Umaru an je an gaya masa cewa an je kabarin manzon Allah, an cewa manzon Allah ya shayar da al'ummansa. Yanzu Harisul Muzanni da Umaru bin Khattab su ma mushrikai ne kenan? Imam Malik fa yana zaune a masallacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani sarki amirin muminina a zamanin Abu Mansur.
Lokaci ai mana addu'a shek.
Abu Mansur ya zo ya shiga. Yana shiga da Imam Malik ya gaya masa, ya ce masa, ya amirul mu'minina, la tarfa sautaka fi mahazal masjid. Kar ka kuskura ka daga muryanka a wannan masallacin.
Insha Allah.
Saboda me? Allah ya ladabtar da wasu, Allah ya yabi wasu, Allah ya zargi wasu. Da ya gaya masa wannan maganganun, mahallu shahid.
Shayi, bawan Allah, kaga na ɗauke ka, abin da sa na ɗauke ka, dan Allah da bakin ka faɗa wa jama'a, ba mu muka sauke ka ba, kai ka sauka.
Na'am.
Kuma muna roka tun da shayi ya ce
Wallahi network ne ya sauke ni, ba kai ba ne sarki.
Allah ya saka maka, Allah ka kai muna adalci, Allah ya saka maka da alkhairi. Yasa muna roka don Allah mu aje saboda shayi bai shiga ciki. Jama'a na jira na ya kai. Tun da shayi zai dawo, muna rokan Allah ya ƙara wa shayi rai da lafiya, ya dawo sabon sati in ya ci gaba. Na maka alkawari da ka zo in mun buɗe layi ma, ina ganin baka zama na ɗaya ba, ka zama na biyu da zaka fara magana. Ka yi haƙuri.
Ina godiya, Sarki Zaki.
Ni ma na gode, ni ma na gode.
Ina godiya. Allah saka da alheri.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Ba matsala. Mana Ali, Allah saka da alheri, sai mun haɗu insha Allah.
Ina amin. Masha Allah, mun gode, mun gode. To bismillah shek.
Ka fahimci zancen ko? Ya ce Abu Mansur sai ya ce masa, ya ce ya Imamu Malik, na gamsu da duk wannan zancen naka. A astaqbilu kiblata wa ad'u am astaqbilu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ad'u? Shin yanzu in na yi ziyara zan juya wa manzon Allah baya in fuskanci alkibla in yi addu'a, ko kuma in fuskanci manzon Allah in yi addu'a?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Imam Malik ya ce masa, lima tasrifu wajhaka anhu, me yasa zaka juya fuskanka ga barin manzon Allah?
Sallallahu.
Huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adamu ila Allah yawmal qiyamati. Yace shine saninka, kai ba kai ba, ya ce babanka Annabi Adamu ma Annabi Muhammadu ne wasilarsa a ranar kiyama. Yace istaqbilhu, ka fuskance shi, ka roke shi, ka nemi cetonsa.
To.
Saboda haka babu wani malami a duniya kafin Ibnu Taymiyya da ya ce addu'a ba karbabbiya bace a kabarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka shi yasa wai sai mutum ya ɗauko hadisin da ake magana da akan wani abu ko ayan da ake magana akan wani abu sai ya zo ya juya shi. Shi yasa na dawo da shi baya. Me matsayin wayannan hadisan da na karanto, sahabbai guda shida da suka je suka tsaya a gaban manzon Allah suka yi tawassali? Me matsayin wayannan sahabban? Me matsayin Nana Aisha da kabarin ma a ɗakin ta yake, kuma a nan take sallah, a nan take komai nata?
Na.
So saboda haka
Masha Allah. Eh shai, ai muna addu'a lokaci.
Aha, masha Allah.
Eh, masha Allah.
Allah ya gafarta mana, Allah ya biya mana bukatunmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Sarki Zaki.
Na shai.
Ka san abin da yau suka fara shiga? Ka san yau mun zo magana hadisai ne.
Oho.
Ka gane ko? Shi ba wahabiye to a nan ya fi. Ai wannan maganar nake cewa za a ɗaura su akan sikeli. Shi yake hana su shiga. Yaya za a yi? Yanzu misali sati mai zuwa zan ɗaura shi akan sikeli. To na ajiye wannan. To yaya aka ce kabarin Ibnu Taymiyya shi ma yana ba da falala?
Zaka dawo da jiya yau.
Eh, sai na dawo da shi idan ya zo sati mai zuwa. Sai na ɗaura shi akan sikeli da ake cewa kabarin Ibnu Taymiyya ma yana ba da shugabanci kafin ma mu dawo kan hadisai. Kasa a nan ne suke da baki su ce maka ai hadisi ma da ibi ne, a kaza da kaza, ai ta jayayya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Sheikh, mun gode, Allah ya sa.